Rayuwar yara a wannan ƙarni na 21 rayuwa ce da akasari ba kasafai ake samun yara da cikakkiyar tarbiyya da ke tasa ƙeyarsu wajen taimakawa iyayen nasu da ayyukan yau da kullum ba. Hasali ma wasu yaran na tashi bacci ne bayan iyayensu sun kammala dukkan ayyukan gida. Wani zubin ma iyayen ne ke yi wa yaran wankin kayayyakinsu. To sai dai waɗannan yara na ƙoƙari ne musamman ma wajen sauya tunanin masu irin wannan hali na barin iyayensu da yin ayyukan gidaje tare da gabatar musu da dukkanin ayyuka, wani zubin ma har da girka musu abincin da za su ci kafin tasowa daga bacci.
Sunana Rukayya Ibrahim. Ina taimakon iyayena a gurin wanke-wanke, shara, su kuma suna ƙoƙarin dafa mana abinci da shirya yara su tafi makaranta da dai sauransu.
Abubakar Lawan wani yaro ne da ya zaɓi yi wa mahaifin nasa wanki. A lokacin da mahaifin nasa ke tafiya nemo abinci, shi kuwa ya ɗauki wannan aiki domin taimakawa mahaifin nasa.
Sunana Abubakar Lawan. Ina taimakan mahaifina da wanki ba tare da ya zo ya sunkuna yana wanki ba, ba tare da kuma ya kai a masa wanki ba. Ni ina taimakansa don ya tafi neman mana abinci.
A duk safiya sai na share wannan gida domin taimakawa ummata da ayyukan yau da kullum na gida, in ji Fatima Abdullahi.
Sunana Fatima Abdullahi. Ina taimakon mamana da shara, ita kuma tana girki da sauran ayyuka.
Na dai ɗauki wannan sana'a ta kafinta ne don taimakawa rayuwata da kuma na iyayena, wadda hakan kuwa ya nesanta ni zuwa shiga wani halaye mara kyau da ma cuɗanya da abokai gurɓatattu, in ji Abubakar Hamman Adama.
Sunana Abubakar Hamman Adama. Ina aikin kafinta. Ina taimakawa rayuwana ba tare da na je na roki wani ko ɗan uwana ko wani abu ba. Ina taimakan iyayena a gida. Ina biya ma kaina makaranta, kuɗin makaranta a irin mashin kaza da kaza da dai sauransu ba tare da dai na je na roki ko abokina ko wani mutum sakko yana min wani gani ya baka ya zo ya zauna yana magana a bayan ka. Shi ne ya sa na zage ni ɗin ma don na samu na dogara da kaina ba tare da na nemi wani ba.
Samun irin waɗannan yara a wannan rayuwa abin alfahari ne ga iyaye da ma duniya baki ɗaya. Fata dai wasu yara ma za su yi koyi da rayuwar waɗannan yara don ƙara kare martabar iyayensu.